Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin sabon shirin Gani Ya Kori Ji. Shirin Gani Ya Kori Ji shiri ne da ke shiga lungu da sako na ko'ina a faɗin ƙasar nan domin kawo muku ababen san barka da wasu jajirtattun shugabanni ke yi. Sunana Shehu Usman, jagoran wannan shirin. To, a wannan makon da mun yada zango ne a fadar gwamnatin jihar Sokoto, inda mai ɗakin mai girma gwamnan jihar Sokoto, Hajiya Fatima Dr. Ahmad Aliyu, ta kaddamar da ba da tallafin abinci da kuɗi kyauta ga mata da suka fito daga dukkanin ƙananan hukumomi 23 da ake da su a faɗin jihar Sokoto, da nufin rage musu raɗaɗin rayuwa. Taron da ya samu halartar dukkanin masu ruwa da tsaki da suka fito daga sassa daban-daban na jihar Sokoto. Kuma an yi rabon ne cikin kwanciyar hankali da natsuwa, inda waɗanda suka amfana ke ci gaba da godiya da san barka da irin kaɓaki na roman demokuraɗiyya da suke samu ƙarƙashin jagorancin matan gwamna Dr. Ahmad Aliyu. Gami da yin addu'an Allah Maɗaukakin Sarki da maimaita kujeran Dr. Ahmad Aliyu a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. A lokacin da take bayani a gurin ƙaddamar da rabon buhunhunan shinkafa da kuma tallafin naira 30,000 30,000 ga kowannensu ga mata 3,000 da za su ci gajiyan wannan shirin, Hajiya Fatima Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ta bayyana makasudin shirya wannan tallafin, inda ta ce ana yin shi ne domin ƙarfafawa mata ganin cewa sun dogara da kawunansu.
Wanda ya ba mu damar haɗuwa a wannan rana domin shaida ƙaddamar da rabon kuɗaɗe da tallafin kayan abinci ga mata masu rauni har mutum 3,000 a faɗin wannan jiha tamu ta Sokoto. Wannan tallafi da za a fara rabawa a yau ɗaya ne daga cikin shirye-shirye masu yawa da muka aiwatar domin tallafawa mabukata, masu lalurar jiki, 'yan gudun hijira da sauran rukunan al'umma masu buƙatar kulawa a jiharmu. Idan ana iya tunawa, ko a watan da ya gabata mun ba da irin wannan tallafi ga mata mabukata a faɗin garin Sokoto. Manufar wannan shiri shine ba da abinci da kuma tallafin kuɗaɗe don taimakawa mata su dogara da kansu. Ina da yaƙinin cewa hakan zai taimaka wajen rage yawan mata masu barace-barace da ke shawagi a titunanmu.
Hajiya Fatima Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ta bayyana irin mutanen da aka sa su su amfana a cikin wannan shirin bisa umarnin mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu, limamin raya karkara da birane.
Musamman mabukata, marasa galihu, masu lalura a jiki, zawarawa da kuma sauran marasa ƙarfi. Ta hanyar shirye-shirye daban, waɗannan rukunan al'umma sun amfana da tallafi iri-iri da aka tsara domin inganta rayuwarsu da rage musu wahalhalun rayuwa. 'Yan uwana mata, idan za ku tuna, a lokuta da dama mun aiwatar da irin wannan tallafi a ƙarƙashin shirin Renewed Hope Initiative na mai girma uwar gidan shugaban ƙasa Najeriya, Sanata Oluremi Tinubu, domin inganta rayuwar iyalai marasa galihu da sauran mabukata al'umma a faɗin wannan jiha. A wannan lokaci ina miƙa godiya ta musamman ga mai girma uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Bola Ahmed Tinubu, bisa irin tsare-tsare da shirye-shiryen tallafi da take aiwatarwa domin sanya farin ciki a zukatan mabukata, 'yan gudun hijira, masu lalurar jiki da kuma tsofaffi a cikin al'ummarmu.
A ƙarshe, mai ɗakin gwamna ta yi kira ga waɗanda suka amfana da su yi amfani da shi ta hanyar da ta dace domin taimakawa kansu da kansu. Sannan ta yi kira ga al'umman jihar Sokoto da su ci gaba da baiwa gwamnatin su goyon baya ta kowace fuska domin ci gaban jihar Sokoto da ma Najeriya baki ɗaya.
Ina kuma kira ga duk waɗanda za su amfana da wannan tallafi da za a raba a yau da su yi amfani da abin da aka ba su yadda ya dace domin ciyar da kansu da iyalansu, tare da amfani da kuɗaɗen wajen kafa ko kuma bunƙasa ƙananan sana'o'insu.
Ina sake tabbatar muku cewa wannan gwamnati ƙarƙashin jagorancin mai gidana za ta ci gaba da baiwa jin daɗin mata da yara cikakkiyar kulawa ta hanyar shirye-shiryen tallafi daban-daban. Don haka ina roƙonku da ku ci gaba da baiwa gwamnatin goyon baya domin samun ci gaba mai ɗorewa a jiharmu. Da wannan ina matuƙar farin cikin ƙaddamar da rabon kuɗaɗe da tallafin kayan abinci ga mata a ɗaukacin ƙananan hukumomi 23 na wannan jiha tamu mai albarka.
Hajiya Fatima Aliyu kenan, mai ɗakin gwamnan jihar Sokoto, da ta ƙaddamar da tallafi ga mata 3,000 da suka fito da ƙananan hukumomi 23 da ake da su a faɗin jihar Sokoto. Daga nan kuma sai ta miƙe domin ba da wannan tallafi ga waɗanda suka amfana da abinci da tallafi wanda aka gudanar da shi a Government House. Bayan miƙewa domin ƙaddamar da wannan rabo, daga nan kuma mai ɗakin gwamnan ta umarci matan mataimakin gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Idris Muhammad Gobir, domin ta fara raba wayannan kayayyaki ga waɗanda suka amfana. Ga kuma jawabin da ta yi a gurin taron.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. A madadin matan mai girma gwamnan jihar Sokoto, Hajiya Fatima Ahmad Aliyu, uwan marayu, ta umarce ni in isar da wannan saƙon zuwa gare ki da sauran members ɗinki. Yawwa, abinci da kuɗi. Yawwa. Yawwa. A ci lahiya, a kashe lahiya. Allah ya saka. A ci lahiya, a kashe lahiya.
Shin kowane irin farin ciki waɗanda suka amfana da wannan tallafi za su bayyana? Inda wasunsu suka dinga addu'an Allah Maɗaukakin Sarki da ya maimaita kujeran gwamna Dr. Ahmad Aliyu a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe.
Wallahi mun gode, Allah ya tsare su, ya saka musu da alheri. Gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya yi mana jagoranci.
Gaskiya shinkafa ta yi, Allah ya biya Fatima. Allah Ubangiji shi ƙara ɗaukaka, shi ƙara yi sama sama. Allah ya so next time sai Ahmad. Sai Ahmadu.
Ahmadu Aliyu.
Masha Allah. To, ke kuma me zaki ce kamar game da wannan tagomashi da kuka samu?
Gaskiya ga shinkafa mun gani kuma mun gode. Allah shi saka da alheri. Allah ya saka mata da alheri. Allah ka yi jagora. Allah shi gwada mana zaɓen jibi, za mu yi tsaye. Insha Allah sai Ahmadu.
Alhaji Junaidu Abubakar ɗaya ne daga cikin jagororin wanda rabo wanda suka tsaya kai da fata wajen ganin cewa an yi rabon bisa adalci ba tare da samun wata matsala ba. Ya bayyana jajircewa irin na mai ɗakin mai girma gwamna, Hajiya Fatima Dr. Ahmad Aliyu, kan yadda ba ta da wani buri face marasa ƙarfi sun tsayu da ƙafafuwansu.
Alhamdulillahi, kamar yadda kake gani, al'umma ne suka taru, mata, domin su amfana da wannan shiri. Kuma wannan shiri ne cikin dubbai da ita uwar gidan mai girma gwamna ke yi domin taimaka ma al'umma, wanda kowa na buƙatar wannan tallafi, musamman yanayin da ake ciki na ƙoƙarin da gwamnati ke yi ta tabbatar da cewa al'umma abin da sun kaci bai fi ƙarfinsu ba. So wannan abin a yaba ne, kuma ko a sati 2 zuwa 3 da suka gabata an yi irin wannan shirin, a baka abinci, a baka kuɗi, kuma kyauta. Wannan gwamnati ta iya wannan ƙoƙari tare da mai girma gwamnan jihar Sokoto shi ma, kamar yadda kowa ya sani, dare da rana ba abin da yake yi in ba ya za a iya taimaki al'ummar jihar Sokoto ba, ya samun musu da sauƙi bangarori daban-daban. Ba inda mai girma gwamna bai yi abin a zo a gani ba. Wannan abu a bayyane yake, kuma farin ciki kana ganin shi a fuskata. Wannan al'amari dole abin a yaba ne.
Kazalika ya bayyana yadda rabon aka yi shi cikin kwanciyar hankali da tsanaki. Sannan kuma ya yi kira ga al'umman jihar Sokoto da su ci gaba da marawa gwamna Dr. Ahmad Aliyu goyon baya domin samun nasara a zaɓen da ke tafe.
Ga al'ummar jihar Sokoto, kada a ruɗe su, saboda yanzu lokaci ne na ruɗar wa'yan, kamar yadda muka gani wasu 'yan siyasa, yanzu lokaci ne na siyasa, za a so da kowace irin yaudara. Amma idan mutum ya amfani da hankalin shi, ya san mai son shi, kuma ya san wanda Yana kwankwasa mai ƙofa ya kawo mai abin alkhairi in ya zo. So kada a ruɗe su, domin wannan abin a bayyane yake, an yi inda an ka hito, al'umma sun ga yanayin da ya kasance, su auna da wannan yanayi da muke ciki, shin miye bambanci yanzu? A da ana kiran su a musu wannan alkhairin ƙofofin gidansu, yanzu gashi ana yi, to a da ana yi? So ya kamata su yi karatun ta natsu, su ci gaba da baiwa wannan gwamnati goyon baya, su ci gaba da baiwa mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu baya, da shi mai girma gwamnan jihar Sokoto, da mai ɗakin shi Hajiya Fatima Ahmad Ali.
Alhaji Junaidu Abubakar kenan, guda daga cikin hadiman matan gwamna wajen rabon tallafin kuɗi da kayan abinci ga matan jihar Sokoto. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Gani Ya Kori Ji na wannan makon. A madadin abokan aiki na da suka tallafa shirin ya zo gare ku, ni Shehu Usman da na jagoranta shirin nake cewa mu haɗu da ku a cikin wani shiri na gaba.
Dukan al'ummar san alkhairin kaga al'ummar ka ya.